Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka ta Ɗanfullo Digital Academy. Kuma insha Allahu yau za mu yi tattaunawa ta musamman akan Mara Wallet, kamar yadda na yi alƙawarin cewa zan yi bidiyo na yadda ake amfani da ita Mara Wallet. To amma kafin in je zuwa ga yadda ake amfani da ita Mara Wallet ɗin, ya kamata mu fahimci shin mene ne Mara Wallet, ko kuma su Mara ɗin ma su waye su, kuma me suke so su cimmawa? To a taƙaice su Mara wani Mara Project, wato wasu haziƙai ne 'yan Afirka wanda mafi yawancinsu wasu 'yan Kenya ne, wasu kuma 'yan Najeriya ne, suka tashi suke ƙoƙarin building project ɗin da zai empowering Africa ta hanyar ilimi da hanyar lafiya da kuma hanyar dogaro da kai. So abubuwan da suke son su yi amfani da su domin cimma wannan burin nasu shi ne suna so su yi amfani da ita wannan manhaja ta cryptocurrency ko wannan technology ko cigaba da duniya ta zo da shi na yanzun nan da ake amfani da shi wajen empowering mutane. So yana daga cikin abubuwan da suke son su yi building ko abubuwan da suke so su gina wanda ta dalilin wa'innan abubuwan ne za su yi ƙoƙari su ga cewa sun taimaki 'yan uwanmu gabaki ɗaya 'yan Afirka. Na farko, suna so za su gina abin da ake cewa Mara Blockchain. Kamar yadda muka sani, in aka ce blockchain kamar wani kundi ne na ajiye bayanai, ko dai bayanan nan na cryptocurrency ne ko kuma bayanai ne wanda ba a son wani ya yi tampering da su, wato bayanai da za a ajiye su ta yadda babu wanda zai iya zuwa ya gurɓata su ko ya cire wani abu daga ciki ko ya ƙara wani abu akan abun da asali aka ajiye. So za su gina blockchain da ake cewa Mara Blockchain. Kamar yadda Ethereum suke da blockchain nasu, haka su ma Mara za su gina nasu blockchain. Kamar yadda Binance tana da BNB Smart Chain, blockchain nasu ne, kamar yadda akwai Solana blockchain, to haka su ma Mara suna so za su gina abin da ake cewa Mara Blockchain. Sannan abu na biyu da suke son su gina ko su ƙirƙira wanda zai amfanar da mutane gabaki ɗaya, musamman mutanen Afirka, shi ne abin da ake cewa Mara Wallet. Shi Mara Wallet wato lalita ce ta ajiye kuɗaɗe wanda suke kuɗi na intanet, wato crypto. So ita wannan wallet ɗin za ka iya, kamar yadda kake amfani da Trust Wallet da MetaMask da su Coinbase Wallet, su KuCoin Wallet, duk waɗannan wallet wallet ne. To haka su ma Mara suna so za su ƙirƙiri abin da ake cewa Mara Non Custodial Wallet. Ita non custodial wallet abin da take nufi shi ne wallet ɗin da kai kaɗai ne kake da ikon shigarta kuma ka cire ko ka saka wani abu a cikinta, shi ne ake nufi da non custodial wallet. Kamar yadda idan ka buɗe Trust Wallet ɗinka za a baka abin da ake cewa word phrase, wato wasu kalmomi ne ƙwaya 12 zuwa 24, wanda wannan su za su baka damar shiga wannan wallet ɗinka. Idan ka ɓatar da su, to babu wanda ya isa ya ƙara nemo maka su, kuma duk wanda ba shi da wannan word phrase ɗin ba yadda za a yi ya shiga lalitanka. Kai kaɗai ne, daga kai sai Allah, ku ne kuka san mene ne a cikin wannan wallet ɗin. So ita ake cewa non custodial wallet. So suna so za su ƙirƙiri abin da ake cewa Mara Non Custodial Wallet, wanda za ka iya ajiye kowane irin kalan cryptocurrency ne da yake a duniya. Sannan abu na uku da suke so za su ƙirƙira shi ne Mara Exchange. Wato abin da ake nufi da exchange shi ne kasuwar hada-hada ta saye da saida cryptocurrency. So suna so su ƙirƙiri wannan exchanger kamar irin su Binance, Binance exchanger ce tunda wuri ne da ake saye da saidawa na cryptocurrency. Za su ƙirƙiri wannan abun da ake cewa exchanger irin su Binance, KuCoin. To haka su ma zai zama akwai abun da ake cewa Mara Exchange, wato platform da mutum zai iya zuwa ya sayi cryptocurrency ko kuma ya saida crypton shi. Sannan product na huɗu da suke son su yi shi ne abun da ake cewa Mara P2P platform, wato wurin da za ka iya kawo kuɗinka na banki, wato tsurar cash na naira, ka ba wa wani wanda Mara ta yadda da shi a matsayin merchant, ya karɓi wannan nairar taka ya baka crypto. Idan kuma crypto ne da kai kana so a canza maka shi zuwa naira, sai ka je platform na P2P na Mara, sai ka nemi merchant da za ka ba shi wannan crypto naka, ka ba shi account number ka, sai ya tura maka kuɗin, ya tura maka nairanka wanda ya daidai da wannan crypto da ka ba da, ya tura maka bankinka, ka je ka cire ka ci gaba da sabgoginka. So za su ƙirƙiri wannan platform ɗin da ake cewa Mara P2P platform. Sannan abu na biyar da suke so za su yi shi ne zai zamanto suna da Mara token, wato kamar kuɗin da za a yi amfani da shi a duk transaction ɗin da za a yi a Mara, kamar yadda Binance take da BNB, kamar yadda Solana suke da Sol, kamar yadda Ethereum suke da Ether, kamar yadda blockchain na Bitcoin suke da Bitcoin a matsayin coin nasu. To su ma Mara za su yi abin da ake cewa Mara token. So wannan suna daga cikin kaɗan na abubuwan da Mara suke so za su cimmawa. Sannan a cikin abubuwan da suke aiki a kai yanzu haka, akwai abin da ake cewa Mara Foundation. Shi Mara Foundation yana ƙoƙarin ilimantarwa da kuma taimakon 'yan Afirka, wanda ba dole sai mutum yana dealing da cryptocurrency kai tsaye ba zai iya amfana da Mara Foundation. Yanzu haka suna kan aiki akan wani program da suke so za su yi, za su ilimantar da 'yan Afirka mutane miliyan 1, wanda wannan mutane miliyan 1n za a ɗauke su, za a koya musu programming tun daga ABCD na programming har zuwa lokacin da za su zama professional programmers, kyauta, babu ko ƙwandalarsu. Sannan idan aka gama musu training, za a ba su abin da ake cewa start up capital, wato za a ba su jari da za su fara implementing wannan training ɗin da za a ba su. Sannan su ma wa'innan mutane miliyan 1n da za a yi training ɗinsu, za a koya musu yadda za a yi su yi training ɗin wasu, yadda za a yi creating abin da ake cewa chain reaction, wato ka koya min, ni ma bari in je in koya wa wani, in na koya wa wani, shi ma ya je ya koya wa wani, shi ma ya je ya koya wa wani. Kafin wani lokaci sai ka ga gabaki ɗaya ilimi ya zagaye al'umma. So wannan yana daga cikin abun da Mara suke so su cimmawa. So wa'innan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da Mara suke aiki a kansa domin ci gaban Afirka gabaki ɗaya. So wannan a taƙaice kenan akan Mara Foundation. Ga duk wanda yake so ya ƙara bincike akan Mara, zai iya zuwa kan website ɗinsu https:/mara.xyz. Idan ya shiga website ɗin shi, zai je zai yi karatu, cikakken karatu akan su wane ne team ɗin, su mene ne suke son su yi, da duk wasu bayanai da yake buƙata. Sannan za ka iya kai joining Telegram group ɗinsu a Maraverse, ko kuma ka je Twitter kai searching Maraverse, duka za ka iya samun su. So wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan Mara in general. So yanzu haka Mara ba su yi launching ko ɗaya daga cikin waɗannan product ɗin ba, har yanzu suna kan abin da ake cewa wato gini, har yanzu ba su yi launching ba, suna kan ginawa ne. So matakin ginin da suke a kansa shi ne yanzu suna ƙoƙarin su samu mutanen da za su fara aiki da su lokacin da suka yi launching, wato kwastomomin da za a fara yin alaƙa ta harkan saye da saidawa, ko kuma duk wani abu da ya danganci Mara product. To shi ne ana wannan stage ɗin. So a wannan stage ɗin shi ne ake enrolling mutane kala huɗu, ko kuma in ce ana ɗaukan mutane a matakai-matakai zuwa mataki huɗu. Na farko shi ne normal user. Normal user wato shi ne wanda yake amfani da Mara normal, yadda kawai shi in ya yi rijista shi kenan, ba wani aiki da zai yi wa Mara, kawai abin da ake so shi ne ya yi downloading ɗin Mara wallet. In ya yi downloading ɗin Mara wallet, sai ya yi rijista da number wayarsa da email ɗinsa, shi kenan an gama, shi ya gama. Yanzu ya zama wato ya shiga cikin kamar wani layi ne aka yi, wanda kowa in ya hau wannan layin ya nuna cewa yana sha'awar duk randa Mara ta fiddo da Mara Exchange zai dinga amfani da ita, ko kuma duk randa Mara suka fito da wallet ɗinsu, wato lalitar kuɗin ajiye, lalitar ajiye cryptocurrency, to zai dinga amfani da ita. To wannan shi ake cewa normal user. So yana daga cikin benefit ko kuma abin da mutum zai samu na tagomashi idan ya zama normal user shi ne kana yin rijista da number wayarka da email ɗinka, nan take Mara za su baka kyautar $2. To wannan dala biyun a wurin Mara tana a matsayin naira ɗari, duk dala ɗaya tana a matsayin ₦500. Kenan idan kana da $2, kana da ₦1,000. So duk wanda ya yi rijista da Mara a lokacin, Mara za su ba shi kyautar ₦1,000 ko kuma $2. To amma wannan ₦1,000n ko dala biyun, mutum ba zai iya cire ta a lokacin ba har sai ranar da Mara suka yi launching. Ko dai suka yi launching exchanger su, ko kuma suka yi launching Mara wallet, to a lokacin za su ɗauki wannan 1,000n sai su ba shi Mara token ko Mara crypto, wanda wannan crypto ɗin Allah ne kaɗai ya san da wace daraja zai fito. So in Allah ya yarda mutane za su samu alkhairi da wannan 1,000 da za a ba su, ba wai lallai ta tsaya akan 1,000 ba. Token ɗin da za a baka, duk sanda ya shigo kasuwa, Allah ne kaɗai ya san a nawa zai shigo kasuwa. So Wannan su ne users, wato mutanen da suke a mataki na farko a jerin mutanen da Mara take ta'ammali da su. Mutane, wato jeri na biyu na mutanen da Mara take ta'ammali da su, su ne mutanen da ake cewa champions. Champion su kamar wasu temporary ma'aikata ne, ko kuma ma'aikata ne da za a ɗauke su a matsayin wucin gadi da za su yi tallar Mara. Me ake nufi da talla? Shi ne su fita ko su nemi mutanen da suka sani da mutanen da ba su sani ba ma, su gaya musu ko su ba su labarin Mara. Idan suka ba su labarin Mara kuma, su yi musu rijista. So za ka taimaki mutum, kai masa bayanin cewa ga wani platform na 'yan Afirka, Mara Wallet, kaza kaza kaza, kai musu bayani dai abu yadda ya kamata. Idan kai musu bayani, sannan kai ƙoƙari kai musu rijista da email ɗinsu da number wayarsu, yadda za su samu wannan tagomashin na ₦1,000 ko kuma $2. To wannan shi ne aikin champion, wato ya dinga enrolling ko ya dinga gaya wa mutane batun Mara kuma yana musu rijista. To duk sanda mutum ya zama champion, akwai tagomashi da yake samu sama da ko kuma ƙari akan abun da aka bashi lokacin da ya yi rijista. Ƙarin da yake samu kuma shi ne duk mutum ɗaya in ka masa rijista a Mara Wallet, kana da ₦500, shi kuma za a bashi 1,000, kai a baka 500. To idan kai champion ne, duk wannan 500 ɗin da za a baka sai a raba ta biyu. ₦250 za a baka, za a sa maka shi a available balance. Duk lokacin da Mara suka tashi yin payment, ko bayan sati 2, ko yawanci suna yin payment sati bibbiyu, wani lokacin su yi wata ɗaya. So duk sanda Mara suka tashi yin payment, wannan 250 ɗin da take available balance ɗinka sai a tura, sai a karɓi account number ka, sai a tura maka ita yanzu yanzun nan ka iya cire ta. Sai kuma sauran 250 ɗin da ta rage, ita kuma za a ajiye maka ita a pending balance, wato za a baka Mara token lokacin da aka yi launching Mara. So kafin kuma akwai wata ƙa'ida: kafin Mara su biya ka, dole duk wata a matsayinka na champion ka yi wa mutane alal aƙalli, aƙalla ka yi wa mutane 40 rijista a Mara. Kenan abin da haka yake nufi shi ne mafi ƙanƙantar abin da Mara za su biya ka shi ne ₦10,000 a wata. Idan ka yi mutane 40, za ka yi mutane 40 sau 250, shi ne zai baka ₦10,000. Amma daga wannan mutane 40 ɗin, ko mutum nawa ka yi rijista, Mara za ta yi calculating, ta yi multiplying ɗinsa sau 250, ta tattara ta tura maka account ɗinka duk lokacin da aka zo yin payment. So wannan su ake cewa champion. To kafin ka zama champion yanzu, duk wanda yake sha'awar ya zama champion, shi ne dole sai ya yi requesting, wato akwai wani form da zai karɓa ya cika. In ka cika wannan form ɗin, a lokacin za ka sa sunanka da number wayarka da email ɗinka, sannan ka wane ne ya yi recruiting ɗinka ko kuma waye ya baka labarin Mara, ka karɓi number wayarsa da email ɗinsa da number wayarsa da email ɗinsa da sunansa ka saka. Idan ka saka, ka cika form ɗin, sai ka tura, wato ka yi submitting, online form ne. Idan ka cika wannan online form ɗin, sai kuma wanda ya yi recruiting ɗinka, sai ka tura masa sunanka da email ɗinka da number wayanka. Wato misali kamar yanzu ni Muhammad Sabi'u Ɗanfullo, a ce ni ne na yi registering ɗinka, na yi rijistar ka, na gaya maka akan Mara, na yi maka rijista, to amma kana so ka zama champion. To idan kana so ka zama champion, sai in tura maka abun da ake cewa survey monkey form, wanda idan ka cika wannan survey monkey form ɗin, sai ka turo mini da details ɗinka, shi ne details ɗin da na faɗa, suna da email da kuma number waya. Idan ka turo min, ni kuma sai in tura wa Mara, sai su yi upgrading ɗinka daga normal user zuwa champion. To kafin a iya mai da kai champion, dole sai ka yi wa mutane aƙalla mutane biyar rijista, sannan za a iya mai da kai champion. To wannan shi ne champion a taƙaice. So mutum na biyu, ai sorry, mutane kala na uku ko mutanen da suke a mataki na uku, su ne mutanen da ake cewa elite super champion. Su super champion aikinsu, ko kuma su ne a mataki na uku a ma'aikata ko kuma a mutanen da Mara suke ta'ammali da su. Su super champion aikinsu kawai shi ne su dinga recruiting champions, wato su dinga zaƙulo mutane zaƙaƙurai, suna mai da su champion, kuma suna taimaka musu wajen su yi ƙoƙari su yi rijista. To shi super champion, benefit ɗinsa ko tagomashin da zai samu daga Mara.
Bayan abin da aka bashi lokacin da ya yi rijista na wannan dala 2n ko ₦1,000, shine duk champion ɗin da yake ƙarƙashinsa, ko nawa ya samu, shi kuma za a bashi 10%. Misali, a ce ni super champion ne, sai na yi wa Mahmud Sardauna rijista ya zama champion. To idan Mahmud Sardauna ya samu ₦1 miliyan, to ni za a bani ₦100,000, shi ma za a bashi nairarsa miliyan 1. Ba wai a cikin kuɗinsa za a cire a bani 100,000n ba, a'a, ni effort ɗin da na yi shine Mara za ta biya ni ₦100,000, shine 10%, wato kashi 10% na abin da Mahmud Sardauna ya samu. So kuma ƙa'ida, kafin a ce an biya ni wannan tagomashin, dole duk watan duniya sai na yi creating ko kuma sai na yi recruiting champion mutum 30, wato sai na samo mutanen da suka zama champion. Kafin, kamar yadda na faɗa, kafin mutum ya zama champion sai ya yi recruiting mutane 40 a wata. To dole sai na samo mutane 30 da kowanne a cikinsu zai yi mutane 40 a wata. To wannan shine aikin super champion. Akwai kuma elite champion, wanda ba za mu ɓata lokaci wajen yin bayani a kansa ba, don shi kamar zaɓe ne. In aka ga kana da influence, ka tara mutane da yawa, to sai a yi ƙoƙari a ga wace matsala ake facing da za a iya baka elite champion da za ka solve wannan matsalar. So wannan su ne mutane matakai uku wanda mutum zai iya amfanuwa da Mara a yanzu. So wannan kenan shine taƙaitaccen bayani akan Mara da kuma matakai da mutum zai iya amfanar Mara. To wani zai ce, to Malam Sabi'u, ta yaya za mu yi amfani da Mara wallet? So farko, idan mutum zai yi rijista, abin da yake buƙata shine ya zama yana da babbar waya wacce zai buɗe data. In ka buɗe datar ka, sai ka je Play Store. Idan ka je Play Store, sai ka yi searching ɗin Mara wallet, Mara wallet, sai ka yi searching. In ka yi searching, ga Mara wallet nan ta fito, sai za ka ga install. In ka danna install, ta gama installing, sai ta ce maka open. Idan ka ce open nan yanzu, sai ta ce ka saka email ɗin wanda kake so ka yi mishi rijista. In kuma kai ne za ka yi rijista, ka saka email ɗinka. Misali, zan yi wa wannan rijista zmama 11 7.7. Wannan shine email ɗin wacce nake so zan yi wa rijista misali yanzu, sai in danna send email. So idan na danna, zai nuno wannan puzzle ɗin. Idan ya nuno puzzle ɗin wannan, zan saita puzzle ɗin daidai inda yake. So idan na saita shi, zai nuna cewa "I have got email." So sai in ce "Open your email app, open your email app." Idan na danna open your email app ɗin nan, zai kai ni zuwa ga email ɗina. Idan ya kai ni zuwa ga email ɗina, sai in tafi wannan email ɗin, sai in ga gashi nan sun turo mini message cewa "You are almost there." So inda suka rubuta "I am almost there" ɗin nan, gashi nan a ƙasa sun rubuta log in. In na danna log in, za su nuna mini cewa "Email is verified." To kafin ka iya rijista da Mara, kana buƙatar abin da ake cewa referral link, wato link ɗin wanda ya baka labari akan Mara. To ni yanzu misali, referral link ɗina shine https://mara.xyz/me/pezko. So idan ka sa referral link ɗin, idan baka san meye referral link ɗin ba, sai ka tambayi wanda ya baka labarin Mara, ka ce ya tura maka referral link ɗinka. Idan referral link ɗinsa, sai kai copy, kai pasting a wannan wurin da aka rubuta referral code. Idan ka sa referral code ɗin, sai ka danna PEZ5KO. So in ka danna, zai nuno maka wannan pejin, sai ka sa sunan mutum, wato Zainab Aminu misali. Ok, su ne sunan wanda nake so zan yi wa rijista yanzu. Sai ka sa number waya. So number wayan ta 09061 65 0693. Sai in danna submit. Idan na danna submit, za su turo code a wannan number wayan da na ba da yanzu. Za su turo code domin su yi verifying cewa number wayan mai kyau ne, ba bogi ba ne. So gashi nan sun turo code ɗin, sai in saka 659579, sai in danna submit.
Ina danna submit, shikenan, sai in danna agree. Idan na danna agree, sai in ce earn reward. To yanzu gashi nan nima sun bani referral link ɗin, ko ita wannan da na yi wa register, yanzu ga referral link ɗinta. Ita ma in tana so ta yi referring mutane ta dinga samun kuɗi da shi, to shikenan, sai ta ce nan wurin "share my referral link", inda sai ta danna nan da aka rubuta copy. In ta yi copy referral link ɗinta, yanzu za ta iya zuwa WhatsApp ko Facebook ko Twitter ta yi ta raba wa mutane link ɗinta. To tana kwafan link ɗinta, tana dawowa kan asalin application na Mara ɗinta, za ta ce gashi nan an bata kyautar ₦1,000, gashi nan an bata kyautar ₦1,000. Za ta ce "got it". Shikenan, har an gama registration ɗin fa. To kana shigowa za ka ga nan gashi nan ɓangaren referral, nan kuma ga wani wuri an rubuta academy. So yana daga cikin abubuwan da Mara suke ƙoƙarin yi shine su ilimantar da mutane akan blockchain da kuma harkan cryptocurrency. So idan ka danna ɓangaren academy, ga rubuce-rubuce nan da mutane masana harkar cryptocurrency suka yi. Kowanne ka danna a cikinsa zai kai ka wurin da za ka yi karatu. Misali, wannan an yi rubutu ne akan Ethereum, maybe ka ji mutane suna ta faɗar Ethereum kaza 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 kaza, da ƙarya da gaskiya. To sai ka zo nan wurin ka yi karatu cikakke, Mara ne suka sa maka shi kyauta ba tare da ƙwandalarka ba. Haka in kana so ka san mene, yaushe aka ƙirƙiri blockchain, ko menene mining, menene airdrop, wane terms ne ake amfani da su a crypto da baka san su ba, haka za ka zo ka yi amfani da Mara Academy kai ta karatu har ka gane me harkan blockchain take ciki. So wannan a taƙaice haka ake amfani da Mara Wallet. Kuma in kana so, kama idan ka yi kuskure a can baya baka ɗauki referral link ɗinka ba, to ko ka zo ka danna inda aka rubuta "refer a friend" ɗin nan, ko kuma ka danna nan wurin da aka rubuta earn. Duk inda ka danna zai kai ka wurin da zaka ɗauki referral link ɗinka. Kamar misali, in ka danna "refer a friend", nan wurin gashi nan zai ce "share my referral link". In ka danna "share your referral link", sai ka danna copy. In ka danna copy, shikenan, yanzu ka yi copy ɗin link ɗinka. So wannan shine a taƙaice yadda ake amfani da Mara Wallet. Insha Allahu duk wanda yake da tambaya zai iya rubuta ta a ƙasa, akwai wurin comment na wannan bidiyo ɗin. Sannan in kai sabon zuwa ne ga wannan tasha, kar ka manta ka yi subscribing domin mu ƙaru gabaki ɗaya. Allah ya bamu nasara, Allah ya bamu sa'a. Na gode sosai.